Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 24 ga watan Maris shekarar miladiya ta 2024 da ta yi daidai da ranar 14 ga watan Ramadan. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 15 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka sani, ƙasar mu Nijar ta kama hanya ta sabuwar tahiya domin tabbatar da cikakken 'yancinta a fuskar duniya, 'yanci cikin martaba da kuma mutunci. Dangance da haka, a kwanan baya-bayan nan, daga cikin ƙoƙarin da wato hukumomin ƙasar nan ke yi, sun ja hankalin ƙasar Amurka da ta yi ƙoƙari ta tattara yanata yanata ta bar ƙasar nan saboda irin zagon ƙasan da Amurkawan suke yi wa Nijar a cikin wannan tahiya. Dangance da haka, ƙungiyoyi daban-daban nan da can a duk faɗin ƙasa sukan fito domin kawo goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnati. A yau ɗin nan da safe, ƙungiyar farar hula wadda ke fafatakar taimakawa Majalisar Ceton Ƙasa mai suna MNSP Incin Kai ta fitar da tata sanarwa kamar haka.
Na farko, muna kawo ta'aziyyarmu zuwa ga 'yan ƙasa na Nijar da ƙasar Nijar duka gaba ɗaya, bisa ga kowa ya san abin da ya wakana ran Laraba 20 ga wannan watan da muke ciki a cikin jihar Tillabéri, inda ba mu ca 'yan ta'adda, sai mu ce kowa ya san su, ba sai an faɗa muku ba. Su Faranshi ne, su Amurka ne, su ne ko da yaushe ke kashe mana 'yan uwa, amma sai a danganta shi da 'yan ta'adda. Wannan ba gaskiya ba ne, ba 'yan ta'adda ba ne, babu 'yan ta'adda. Faransa da ita da Amurka su ne 'yan ta'adda. Muna kawo ta'aziyyar mu ga 'yan ƙasa duka gaba ɗaya. Muna gaida CNSP bisa ga jan ƙoƙarin da suke nan suna yi bisa ga kariyar ƙasanmu, bisa ga duka wani complot da ake kama ƙasanmu, kuma sai Allah ya ba su iko kuma sai a samu a take shi, a kame waɗanda suka kawo wannan duka wannan tashin hankali tajina a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar. Muna kawo musu goyon baya 100 bisa 100. Bisa ga abin da ya shahi wannan takardar da ake na ana kucice-kucice bisa gare ta, wadda ta shahi ministan tsaro, wadda CNSP ta ɗauka, wadda ta ce daga yau ba za a ƙara bincike ba bisa ga makamai da wasu ayyuka wanda sun ka shahi minista na tsaro. Hakanan gaskiya ne, in ba Nijar ba, ba mu ga inda abin tsaro, abin da ya shahi tsaro, ana hiddo shi a duniya, ana hiddo shi ga jarida, ana hiddo shi kowa a wallafa shi kowa ya ji, sai Nijar kaɗai. To shine yanzu CNSP sun kai wannan tsinkaye, suka ce daga yau ba a ƙara wannan binciken da ake yi. Tunda kana yaƙi da mutum, ba za ka ce mishi ba ga makaman da za ni sayi. Zina yaƙi da kai, zan je in sayo Kalashnikov, sai in ce ma Kalashnikov zan sayi. To kai in ka tashi me za ka sayi? Za ka sayan wadda ta hitawa. To kenan sabili da wannan ne sai CNSP sun ka ɗauki wannan mataki, daga yau ba za a ƙara bincike ba bisa wannan. Amma mutane su sani duka ɓannar da aka yi baya har zakwa da aka ɗauki wannan ƙudirin, wannan shina nan, shina gaban shari'a. Wannan mutane su san da sai sun je gaban shari'a, sai sun hidda ma ƙasa hakinta. Wannan babu shakka. Dan wajen ana ta abu, ana ta maganganu cikin gari, ana cewa a duka hadda waɗancan da aka yi na baya kuma babu zancen bincike. A'a, ba haka nan ba ne. Mutane sun karanci abun ne a gilme. Mutane su sani duka ɓanna wadda aka yi daga baya har zakwa da an ka ɗauki wannan ƙudirin, akwai bincike. Kuma wannan sai CoLDEF ta kai duka, sai an hiddo ma ƙasa hakinta. Abin da ya shahi saboda tahiya wannan sojojin na Amurka, kowa ya sani abin da mun kai zama baya, zaman dirshin wanda mun kai lokacin da hal muka ce sai soja na ƙarshe na Faransa ya bar ƙasa ga a lokacin na zamu wannan zaman dirshin. To ko yanzu muna kira ga 'yan ƙasa, mu tashi tsaye, mu zage, mu ɗame wandunan mu, mata ku ɗame zannuwanku. Ko yanzu har yanzu kokowa, Sagalo ya ce har yanzu kokowa bata ƙare ba. A sa ma jiki toka. To yanzu ne kuma kokowa ta taso. Duk inda ɗan Nijar yake, duk cikin ƙasa, mu tashi tsaye. Shi ma mu yi tsaye sai mun ga soja na ƙarshe na Amurka ya bar wannan ƙasar tamu ta Nijar. Tunda idan ba su bar ƙasashen ga namu, idan ba su bar ƙasar ba, to har yanzu kwanciyar hankali ba ta same mu ba.
Duk wannan abubuwan da kun ga ana nan ana yi tana duk su ne ke kawo mana su, ba wani ba ne ba, babu wani wanda ke abin ga kawo mana wannan duk wannan masifar da muke tare da ita, su ne ke kawo mana ita. Ke muna kira ga 'yan ƙasa a tashi tsaye kar yanzu, a tashi tsaye, kal ai kwana, kal ai kwana. Kuma mun ka ce ya kamata a ci gaba roƙon Allah, tunda babban makami shine babban makamin mu, roƙon Allah shine wannan alƙunutikin da muka yi yau. Kowa ya sani wannan alƙunutikin Allah ya biya, mun roƙa Allah kuma ya karɓa. To kan mu bari, in ka roƙi Allah ya baka ka gode, to kuma ƙara maka zashi. To kan mu zan butulu, mu ci gaba da wannan abin ga cikin da muke yi wajen roƙon Allah, roƙon Allah wannan.
Haka zalika a nan babban birnin Yamai dai har wa yau, a can unguwar Bukoki, matasa ne suka yi wani muhimmin taro, taron gangami wanda a ƙarshe suka fitar da sanarwa domin ƙara tabbatar da goyon bayansu ga gwamnatin Nijar da Majalisar Ceton Ƙasa a cikin wannan sabuwar tahiya da muke. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Mun fito mu yi faɗakarwa akan matakai da wannan ƙungiya ta kare haƙƙoƙin ƙasa ta Nijar wadda ake ce ma CNSP, wayannan matakai da suka ɗauka na faɗi ma gaskiya 'yan ƙasa abun da ƙasar Amurka take zaman da take a cikin wannan gari namu na Nijar. Gari sun zo ba a kan ƙa'idodi da suka kamata ba, bisa ga magana ta ba rubuce ba ne ba, sun zo ne sun aza sojawansu ba bisa ƙa'ida ba. Muna goya ma ƙungiyarmu ta ceton ƙasa CNSP da shugabanta Abdurrahman Tchiani da yake yana bisa ga kare haƙƙin Niger da matasanta da dukkan waɗanda suke ciki. Daga ciki wancan iko da ya wuce ya ba Amurkawa izinin su zamna a ƙasanmu ba tare da wani inci ba da takarda wanda ya kamata ba. Muna kira ga waɗannan ƙungiya ta kare ƙasa ta ceton ƙasa CNSP da su ci gaba da wannan aiki da suka ɗauka, Allah ya taimaka musu. Muna ga kira kuma daga ciki waɗanda suke kare ƙasa, duk wani yarjejeniya da suka yi na kare incin ƙasa tare da sauran ƙasashe 'yan uwa, muna gora musu baya har dai in wannan yana cikin waɗanda za ƙasarmu Nijar za ta ciyo samu haƙƙin kanta, ta zamo incinta, ta zamo ƙasa mai faɗi a kan duniya kamar yadda duka ƙasashe suke. Muna gora ma kuma Coldef wannan aikin da suke yi na bincike da suka ɗauka suka ɗora ma hannunsu na duk wanda ya handami arzikin ƙasa. Muna ga ƙarfafa musu ƙarfin goya 100% na su binciki duk wanda ya kamata. Muna goya mu kuma bayan dukkan wannan ƙungiyoyi namu na justice masu kare haƙoƙi da shari'a ta mu ta Niger.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa gundumar Hilinge, inda a can sarakunan gargajiya da masu garuruwa ne suka gudanar da wani babban taron gangami domin ƙara tabbatarwa gwamnati da kuma Majalisar Ceton Ƙasa goyon bayansu a cikin wannan sabuwar tahiya. Ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan muhimmin taron ya yi magana da yawun sarakunan gargajiya da masu garuruwa na karkar Hilinge gabaki ɗaya domin ƙara tabbatar da wannan goyon na bayan nasu kamar haka.
Wannan saƙo shine game da wannan taro da shi an ce a takaita, kuma abin ya zo a gaggauce. Insha Allahu za mu ba da bayanin dalilin da ya sa muka zo nan mu yi ma shi shugaban ƙasa goyon baya game da aikin da sun kai. Na farko shine association da chefferie traditionnelle ko chef de village da chef de quartier administratif et tribu duk suna nan. Wa'annan su ne an ka katso tunda muna da masu garuruwa wajen sama da 300 da wani abu. Amma saboda abin a gaggauce za mu nuna ma gwamnati goyon baya, an ka ɗobo waɗannan masu garuruwa da chef de quartier administratif da kuma tribu mun ka haɗu nan don mu nuna ma gwamnati goyon baya.
Game da wannan ayyukan da sun kai. Madalla, sannan kuma saƙon da ita wannan comité take bada ga gwamnati, tana bada wannan saƙo ne saboda mi? Saboda ayyuka wanda shi gwamnati ya yi. Kamar haka, mun zo nan na don nuna ma gwamnati mun yi farin ciki da goyon baya saboda mi? Ya kora muna Faransa. Sannan kuma ya kora muna ambassadeur na Faransa. Kuma ya yanke alaƙa da Faransa. Wannan abin murna shi ne ya sa mun ka zo nan kuma za mu iya mana gwamnati. Sannan kuma mun yi murna kenan, mun ji daɗi game da kudetar da an kai 26 ga watan Juillet 2023. Wannan shi na ɗaya da abin da ya samu kace za mu zo wannan mu nuna ma gwamnati farin cikinmu da goyon baya akan mulkin soja. Sannan kuma mun ga amfanin da muka gani bancin kudetan nan, mun ga amfani biske da wannan kudeta da an kai, akwai abu guda biyar kamar haka. Na ɗaya, kudeta da an kai 26 ga watan Juillet. Sannan na biyu, tahiyar shi wannan ambassadeur na Faransa. Na uku, yanke alaƙa da an kai da Faransa, sannan kuma da an ka ƙirƙiro muna AES. Sannan na biyar shine hita CEDEAO da mun kai, shine wannan muka farin ciki kuma mu nema wannan shugabanni namu wannan goyon baya, musamman Général Brigade Abdourahamane Tiani da gwamnatinsa. Sannan bayan haka kuma, insha Allahu, waɗannan comité na chef de village da chef de quartier administratif et tribu da ni Adamu Idris Marafa, chef de canton par intérim, shine mu gaba ɗaya mun kan murya guda, saboda haka gwamnati yake so. Mun yi haɗi guda da su don mu nuna ma gwamnati tsintsiya maɗaurinki ɗaya tsakanin wannan duka al'ummar kanton ƙin Filingué sun yi murya guda da goyon baya cikakke ga shugabanmu Général Brigade Abdourahamane Tiani da gwamnatinsa.
A jihar Tawa kuma, hasali ma a garin Cintabaradan ne aka gudanar da wani babban taro na ƙungiyoyin fararen hula a ƙarƙashin jagorancin magabata na ita wannan gunduma ta Cintabaradan, inda suka ƙara tabbatar da goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar. A daga cikin waɗanda suka yi magana tare da ƙara tabbatar da wannan goyon bayan, akwai préfet na gundumar ta Cintabaradan, cewa da Kapitan Ahmadu Idrisa, da kuma mataimakin magajin garin birnin Cintabaradan, Abdulsalam Birkire, waɗanda suka yi amfani da wannan dama domin isar da wannan saƙo kamar haka.
Yanzu gashi yau muna yi ma Allah godiya, ko da cikin azumi muke, mutane Kinta sun fita, suna nan gwada ma CNSP bayan goyonsu 100 bisa 100. Tun shekaran jiya ma Niger, mun yi dénoncer accord kin da suna tsakaninmu da États-Unis. Ashe accord kin da aka yi wannan bai da Niger alheri. Vraiment ma godiya, muna kuma muna ma société civile vraiment godiya da yau ya tara mutane don su ji bayaninsu bisa soutien da bisa tsaron kasa da bisa zamantakewa, kuma mutane muna kira su a yi hankuri da juna.
Mun gode ma Allah da ya ba mu fusa'a don mu zo mu halarta wanga taro. Na biyu, bayan soutien da an ka yi tun événement na 26 juillet har yau, da sati wanda ya wuce a sunan préfet na Tchintabaraden da maire kin shi da sarauta na Tchintabaraden duka da sun ka zo an ka yi babban taro. Saboda haka nan mutanen Tchintabaraden, a sunan maire na Tchintabaraden ya tahi Niamey, ya bai da lahiya, yana gaida ku, yana tare da mu, yana saurare, ya ce in gaida ku. Kuma mun gaida ku saboda hitowar da kuka yi, kuna nuna ma gaban idon kowa da kowa Tchintabaraden tana bayan CNSP.
Daga Cintabaradan sai mu gangaro zuwa jihar Dosso, inda malamai magadan annabawa ne suka yi wani wato karatun Alkur'ani da kuma sallah tare da yin kunuti, addu'o'i da dama ga Nijar domin Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba a cikin wannan kokowa. Allah ya sa Nijar ta yi nasara, Nijar ta fi ƙarfin dukkanin makiyanta na cikin gida da kuma na ƙetare. Ga dai ƙarin bayani a game da wannan sallah ta kunutu da aka yi a Doso ta bakin ɗaya daga cikin abokan aikinmu da ke can.
Kamar yadda sun ka saba, 'yan uwa musulmi suna haɗuwa a nan babban masallaci na Juma'a na nan birnin Dosso, wanda ya kasance gayyata ce ta ƙungiyar addinin Musulunci rehenta na nan jihar ta Doso, a haɗu a karanta Ƙur'ani mai tsarki, a yi fatiya, a roƙi Allah mai kowa mai komi ya sabkar da kwanciyar hankali da kuma damana mai albarka a nan ƙasar tamu ta Nijar. Lalle ba su saba ma ƙa'ida ba, saboda bisa gayyata ta ƙungiyar addinin Musulunci rehe na nan jihar ta Doso, ranar jiya an haɗu an karanta Ƙur'ani mai tsarki, an yi sallah, an yi kunutu, an kuma karanta fatiya, inda an ka roƙi Allah mai kowa mai komi ya sabkar da kwanciyar hankali a nan ƙasar tamu ta Nijar, wanda dai an samu haɗuwa ta malumai da 'yan uwa musulmi wanda sun kai daga sassa daban-daban a nan jihar ta Doso. Mataimaki na magatakardan jihar ta Doso, Halilu Azizu, ya yi unhwani da wannan dama don zuga waɗanda sun ka tsara wannan haɗuwa.
Tunda dai aka yi juyin mulki na 26 juillet, jihar mu ta Doso, musamman ma birnin Dosso, alhamdulillahi, jama'a kullum duk sahiyar Juma'a idan aka sallar Juma'a, al'umma suna haɗuwa nan masallaci babba na birnin Dosso domin su roƙi Allah, Allah ya tsare ƙasanmu da sherin masu sheri na ciki ko na waje. Alhamdulillahi, wanga karan kuma wanga satin ƙungiya gaba ɗaya ta ƙasa ta Musulunci ta tambayi malumai na ƙasa su yi to su yi wa ga addu'a tare da alƙunutu domin Allah ya ƙara kare ƙasanmu da makiya na ciki da na waje.
Bancin sallah da kunutu, 'yan uwa musulmi da sun ka halarci masallacin Juma'a na birnin Dosso sun roƙi Allah mai kowa mai komi ya sabkar da kwanciyar hankali, ya sabkar da kuma damana mai albarka a nan ƙasar ta Nijar, ya kuma kare mu da dukkanin waɗanda ke yunkurin kawo rudani a nan ƙasar ta Nijar.
Mu karkare waɗannan labarai namu da kuma nan babban birnin Yamai, inda ƙungiyar nan ta 'yan jarida da ke fafatakar samar da ruwan sha da tsafta ga al'ummar Nijar, ƙungiyar Rejiya, ta gudanar da wani taron ƙarawa juna sani zuwa ga 'yan jarida da kuma masu yada shirye-shirye a kafofin yada labarai na karkara, gidajen rediyoyi na karkara kenan na yankin gundumar Dogon Dutse da kuma Boboye. Ko menene dalilin wannan taro na ƙarawa juna ilimi? Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A bilbishin babban taron forum karo na uku akan shayo kan matsalolin samar ma al'umma wadatattun ruwa da tsafta ta jiki da kuma ta muhalli da aka hada da bikin ranar duniya ta ruwa ta shekara ta 2024 ne da aka gudanar a nan babban birnin Yamai cikin nasara, ƙungiyar 'yan jarida masu fafatakar samar da ruwa da tsafta ga al'umma Rejiya, tare da ban hannun Swiss Aid, babbar abokiyar hulɗarta, suka tsara wannan zaman taro na 'yan jarida da masu yada shirye-shirye a gidajen rediyoyi na karkarar Dogon Dutse da kuma Boboi, waɗanda suka samu halartar wannan babban taron domin su ba da gudunmuwarsu cikin wannan tsari na samar da wadatattun ruwan sha zuwa ga al'ummomin karkarar Dogon Dutse, tsarin da ke cikin kashinsa na huɗu, in ji Usman Dambaji, shugaban ita wannan ƙungiya ta Rejiya.
Domin kirawo su ne su zo su ga yadda ake yi a cikin babban birni, su ga yadda gwamnati ke tafiya da harkokin kuma gwamnati me yake so a cikin tafiyar harkar ruwa, tunda su suna kusan commune kenan. Idan ba san ba abin da gwamnati ke so, kenan akwai matsala. Muka ce kamata su zo su san me ake yi dan a samu a ceci talakawa gaba ɗaya. To shine muka ƙare wannan taron, muka kawo su, ba su horo, mu kwanta musu ga gwamnati yanzu abin da yake so saman harkar ruwa don talakawa su samu ruwan sha. Tunda ka san a yanzu kaga a minista da ya buɗe taron namu ya ce wannan harkar ruwa gwamnatin mai ceto na CNSP ya kawo shi, ya sa shi a sahun gaba don a ba talaka ruwan sha. Kenan ya kamata mu kira waɗannan 'yan jarida su san mi shugaban ƙasa ke so, mi gwamnati ke so, ya za a yi a kama don mu samu ƙoƙarin da aka yi a baya a yi a sama kuma ya wuce don a samu talaka su samu ruwan sha. Kaga ƙungiyoyi masu zaman kansu suna aiki da commune commune. An aka ga gwamnati ya zo ya yi rijiya ko ya sa miliyan 500 ko biyar ya yi forage tare da masu kama mishi hannu shi. To wannan forage idan talaka ba san mane shi, Kaga sai a bar shi ya ɓaci, kuma sai a ce gwamnati ya zo ya gyara. To duk irin wannan abubuwan su da suke da radio suna iya an gwamnati ya yi su ce ku tsaya, gwamnati ya muku, zan mu tsare, ku san naku ne, idan ya ɓaci ku gyara, ba sai an kira gwamnati ba a zo a gyara. To shine irin wannan abubuwan muke gaya musu su gane shi ci gaba ba wanda ya zo abin ba ne ya shafa, a'a, ci gaba ya shahi kowa da kowa. To shine muke gode ma masu hannu da shuni suke kama mana, ƙungiyoyi na kuli kamar Swissaid da muke aiki tare da ita shekara 14 saman harkar ba ruwa mai kyau cikin tsafta ga talakawan Nijar.
A sakamakon wannan yini na horo, 'yan jarida da masu yaɗa shirye-shirye a gidajen rediyoyi na karkarar Dogon Dutse da Boboi sun samu waye kai sosai da sosai akan abubuwa da dama waɗanda za su taimaka musu wajen taka rawar gani a cikin tsarin wadatar da al'ummar Arewa da kuma ta Boboi wajen samun wadatattun ruwan sha da kuma tsafta ta jiki da muhalli, kamar yadda ƙungiyar 'yan jarida ta Rejeya ke faɗi tashin ganin hakan ta tabbata yau shekara da shekaru. Masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya yarda za ku tarbe mu don jin waɗansu labaran. A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fatan alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.